Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya, muna kowa da kowa barka da haka, fatan kowa yana lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Muna dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga al'ummar ƙasar mu Nijar, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Akwai shawara da muke bada zuwa ga gwamnatin mai albarka CNSP, mai girma Janar Abdulrahman Tchiani, Allah ƙara maka lafiya da imani. Hakika muna alfahari da kai. Allah kuma ya cika maka niyyarka na alkhairi na ganin ƙasar mu Nijar ta samu zama lafiya da ci gaba da tsaro mai ɗorewa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah muna ci gaba da addu'o'i ko da yaushe. Sannan duk wanda yake da nufin ya ga Nijar ta ruguje, Ubangiji Allah ka ruguza shi da mugun nufin shi, kowa ya shi. Sannan bayan haka muna kira ga waɗansu tsirarin mutane a cikin ƙasarmu wanda suke ma ƙasarmu mugun fata. Yau akwai wasu mutane da suke nufin idan yau aka samu araba tsakanin sojawa masu albarka da 'yan ta'adda, sai su zo su faɗi sharrin, sai idan an samu akasi kaɗan an kashe soja ɗaya, sai su zo su ce an kashe 10, in an kashe biyu su ce an kashe 30. Ba su taɓa faɗar wani abu na alkhairi ba na sojawa. Saboda mi? Saboda su abin da suke kalla shine su duk abin da za a kushe sojawa, talakawa irinmu da muka goya ma sojawa baya a ƙasar Nijar, muka zo muka ce soja muke yi, Allah ya taimake mu kuma soja ya hau mulki yana yi yau kimanin shekara ɗaya. To alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan abu su ba su yi tunanin za a kai wannan lokaci ba. Sannan duk wanda yake jayayya da ikon Allah, to kowane abu zai iya yi. Sannan har yanzu akwai wasu mutane a ɓangaren hamɓararren shugaban ƙasa, wato Bazoum. Ko da yaushe fatan su kullum shine bala'i ya sami Nijar, su dai a mai da Bazoum. Bala'i dai su suke fata ya sami Nijar, a mai da Bazoum. Ni har yau na kasa gane mutanen nan me suke nufi. Wai su Nijar ci gaban su ta gyaru ko Bazoum? Dan Allah dan Annabi, waɗannan masu son Bazoum, wallahi ba son Bazoum kuke ba. Na rantsi da Allah, masu ma Nijar mugun fata saboda an sauke Bazoum saman mulki, wallahi ba son Bazoum kuke ba. Bazoum ba akan shi aka fara kudeta ba, kuma ba akan Bazoum za a ƙare kudeta ba, saboda wannan tsarin ƙasan ba ne. Amma ku sani, an yi wa mutane da dama dar wanga abu, mutane waɗanda suka yi Bazoum daraja da ƙima da sanin ya kamata da asali ma sun yi Bazoum a ƙasar Nijar, kuma kowa duniya kowa ya sani. Aka musu kudeta aka zauna lafiya. Wasu ma daga ƙarshe kashe su ma aka raba su da rayuwarsu. Bazoum da aka mishi mai sauƙi, Bazoum ko mai sauƙi aka mai, me aka yi ma Bazoum? Ba amshi komai ba. Menene da Allah za ku ci an cuta Bazoum? Gidan da yake akwai ci, akwai sha, akwai wuta, babu wani abu da Bazoum ya rasa. Iyalin shi suna da dama su je su zauna da shi su gan shi. Duk wani labaran ku da ƙarairayen ku da gaskiyar ku a ɗauko a kawo mishi ya zo ya gani. Yana ga kuma duk abin da ake haska social media da waya yana zaune ana kawo mishi kuma yana gani. Kenan ba ta Bazoum yana maka su kawai hauka kuke. Sannan wannan ku masoya Bazoum, wannan haukan da kuke kuna ta, wallahi ƙara ma Bazoum baƙin jini kuke. Na rantse da girman Allah, ƙara ma Bazoum baƙin jini kuke. Sannan ƴan uwa na bugaje, akwai wasu waɗanda su ba wai Nijar ɗin bace gaban su, kamar yadda wasu su ma Bazoum ne gaban su ba Nijar. To akwai kuma waɗanda kamar faɗan biyu ne. Idan kai Bahaushe ne, ba buzu ba ko ba zabar ne misali, kana son Bazoum, to ba fa Nijar kake so, Bazoum kake so, shi kaɗai kawai kake so. Sannan akwai kashi na biyu, shine bugaje waɗanda suke son Bazoum, su baƙin cikin su an sarke ɗan uwansu buzu. Kenan ka gani wanda ba buzu ba ya kama, kaga ba za su ji daɗi ba cewar su kawai gani abin da suke gani, su kawai an sarke ɗan uwansu buzu, dole shi yasa suke kishin Bazoum. Sannan kai da ba buzu ba kana son Bazoum, waɗancan masu son Bazoum bugaje, kallon da suke maka shine kai bawa ne ga Bazoum, kai bawa ne, abd. Ka san abd Abin da Laraba suke ce ma abd, bawa kenan. To haka duk Balarabe da jan buzu haka suke. Wannan ɗabi'a ce da Allah ya halicci jan buzu da ita da bakin da wannan da Balarabe haka suke. Wayannan mutanen biyu haka Allah ya halicce su, jan buzu da Balarabe ɗabi'a su guda ce. Kowane na san halin shi, na san halin Balarabe, na san halin buzu. Kowane ɗabi'a shi, in za ka shekara 1000 a matsayinka na Bahaushe ko Bazabarme ko Bullata ne ko waye, in za ka shekara 1000 tare da Balarabe ko tare da jan buzu, kullum a kallon bawa yake maka. Saboda haka ku wayannan mahaukatan daƙiƙun mutane, akwai wani shashasha na zo gaɓaka, wa kake da suna Shagi, ni wane ne? In dai kaga bidiyon nan ka san da kai nake, Shagi, kai mai cewa kana ba 'yan ta'adda su ma da kigi wannan information ko zaka ci ubanka, zaka gane baka da wayo don ubanka. In Allah da zaka gane baka da iznillahi. Muna kira gwamnatin mai albarka CNSP, General Abdurrahman Tchiani, duka wani ɗan asara, duka wani ɗan banza da baya son Nijar, muna bakar addu'a gare shi. Kuma muna kira gare ku, ku duba girman Allah, duk wani ɗan banza da yake son ya kawo mana tashin hankali a ƙasar mu, a daƙile shi, ko uban waye ko wane ne uban shi a cikin Nijar, a daƙile shi, a kama shi, a rufe shi, in ta kama ma halbe shi ma a yi, domin me? Saboda baya son Nijar. Kowai mu a yardan mu, a matsayin mu na 'yan ƙasar Nijar, duk wani ɗan banza da yake son a durƙusar da Nijar ko saboda an sarke wani dan ba Bazoum ba kaɗai aka taɓa ma mishi mulki. Kawai kun zo kun damu mutane ku Bazoum, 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 wai sai wani ɗan asara sai kai kana da abinci ne, wai mai abin faɗa baya zaki. Kai kana da abin faɗan ne? Faɗi abin da gare ka. Kana da abin faɗan ne kake haɗa kai da 'yan ta'adda, kana ba su information ɗin ƙasar ka? Me riba ka? Me zaka samu? Ɗan ta'adda fa, ɗan ta'adda, dan ubanka kai Sani Shagi, dan mutanen Konni, dan uwarka in 'yan ta'adda suka zo Nijar suka yi wani abin da ba daidai, uwarka za su fara. Ɗan asara da kiki, mahaukaci, ba ka hankali da wani shashasha irin ka da shashashu gidazawan mahaukata da su san abin da suke ba irin ka. Komai da an yi magana ya kucin mutum ne mai abin faɗa baya zagi, don uban ku abin faɗa gare ku. Kai yanzu kana da wani abu da zaka iya ga Nijar? Ka iya yi tsaye yanzu ka ce ma Nijar kai a'a, kai kana haɗa kai da 'yan ta'adda saboda a zuwa mai Bazoum, wannan shine abin da zai sa Bazoum ya dawo. To wallahi ku sani, Bazoum ba soyayya ba kuke ƙara mishi, Bazoum baƙin jini kuke ƙara mishi al'ummar Nijar. In ba ku sani ba, ku farga. Wanda suke kusa da Bazoum su gaya mu Bazoum, waɗanda suke cewa san Bazoum suke, wallahi baƙin jini suke ƙara mu Bazoum. Na rantse da zatin Allah, inda za a ce tun da aka yi wa ku da yau kimanin shekara 1, da za a ce mutane ba irin waɗannan makankan maganganun kuke ba, wallahi tallahi da sai kun gani wani abu da za a yi wa Bazoum wanda ba kuma taɓa tunanin shi ba.
Me kake so ka ce musu kenan? Sai fito na fito, su yi fito na fito, su ƙwace shi da ƙarfi. Subhanallah. To in baka sani ba, bari in gaya maka wasu abubuwa masu muhimmanci kamar haka, na cewa a yanzu ko kai ke jagorancin Nijar a matsayin Abdurrahman Tchiani da ya kwaci mulki, ko kai ke madadin shi a yanzu, wallahi ba za ka sake Bazoum ba. Ka san saboda me? Ka san saboda me? Na farko, iya yanzu Faransa tana ganin cewa shugaba na gaske a tsarin Faransa Bazoum ne. Shi yasa shugaban da ya kwaci mulki ya nemi Faransa ta tattara kwanta da kwalkwatata da nata ya nata ta bar ƙasa. Suka ce ba za su bari ba, saboda shugaba na gaske shine Bazoum, ba su ba. Ɗaya kenan. Na biyu, mabiyansa 'yan tarayya da makamantansu daga cikin masoyansa, har ma wanda suka gudu ƙasashen waje, kana jin irin kalaman da suke faɗa. Wasu ma sun ƙi su bar matsayinsu da ƙasa ta tura su su yi a ƙasashen waje, suna masu wakilcin ƙasar Nijar, ganin cewa Bazoum ya ɗora su, ba za su bar wannan matsayin ba. Don haka har yanzu su mabiyansa da masoyansa suna ganin cewa shi Bazoum shine shugaba har a yanzu, a yana kullum ma. To yanzu kai kana ganin hikima ce a sake sa? Ya dace da iya siyasa da neman kwanciyar hankali da zaman lafiyar ƙasa a sake sa? Eh, Malamin Musa Yusuf, kada ga daidai ne. Sannan a jiya ƙasa ta fidda doka na cewa Wakilin ƙasar Faransa da ke nan ƙasar Nijar, an sallame sa, an ba sa awa 20 48 cewa ya bar ƙasar Nijar. Ka san wa irin amsa suka bayar? Ca suka yi su bisa san wani sako da zai zo musu daga wannan shugaban da ya hambare Bazoum ba sai daga Bazoum. Bazoum ke mulki yanzu. A yana cikin kaso fa, a suna tsare da shi, bi ma'ana suna tsare da shi fa. Ga maganganun da ke fitowa tsakankanin Turawa da mabiyansa. A yana kulle fa, to ba ni labari idan yana waje me zai faru kenan? Kana ga hikima ne a sake shi a wannan lokacin? Kana ga daidai ne ko da an zalunce shi a masa haka? Gaskiya bani ganin cewa nasihun da kake yi kana neman mana kwanciyar hankali da zaman lafiya ne. Wallahi bana ganin haka nan. Ko da ko kai kana ganin cewa haka nan ne, wallahi kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ko kai ke mulkin Nijar a yanzu a matsayin ka ƙwace mulki, ba ni ganin ka sake Bazoum. In ko ka sake shi, wallahi ba kai hikima ba, ba kai hikima ba. Ba mu ƙi ba a kyautata masa, ba mu ƙi ba a kyautata mazaunin shi, a kyautata ma iyalinsa da makamantan hakan, duk ba mu ƙi haka ba. Wallahi ba dan muna ƙin sa ba a matsayinsa shi Bazoum, saboda muna dibin masirin ƙasa, makomar ƙasa da 'yan ƙasa, ya zai kasance idan aka samu rabuwa da fitintunu a cikin ƙasar. Shi yasa mafi alkhairi kai shiru, ko kama ƙasar Nijar addu'a da Najeriya duka a cikin halin da muke ciki, Allah ka mana sassauci ya ba mu kwanciyar hankali. Amma wannan usulubi naka ka sake shi, wallahi ka sake shi sam, ka nemo ta hanya ba wannan ba. Yi ƙoƙarin yin nasiha da jan hankalin da zai kawo haɗin kai na 'yan Nijar, don haɗin kansu shi zai sa a samu kwanciyar hankali. Haɗin kansu shi zai hana maƙiyi na nesa da na kusa ya shiga cikinsu ya yi amfani da wanda suka ɓangare a samu matsala a cikin ƙasa. Mu wannan wallahi shi muke dubawa, shi muke hange, shi muke kallo. Amma na ga kai ba haka ke gani ba. Amma ka canza. Kaga karon farko, in baka manta ba, ka taso kai ta yi, kai ta yi, kana ganin cewa Faransa ta haɗa kai da wasu an ma Bazoum kudeta saboda yana da hadafi mai kyau. Kai ta yi, ƙarshe muka yi waya da kai, na kwatanta maka ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Ka fahimci hakan, kai da kanka ka maido mini ka ce ka ga.
Tarwatsa ƙaryar take, wani ya yi Côte d'Ivoire, wani ya yi Najeriya, wani ya yi Faransa. Kawai iya abin da zan yi, wasu shubuhohi ne guda uku zan warware. Me ake kira shubuha? Shine ruɗani da maƙiyinka yake sawa a zukatan mabiyanka don ya sa a ma tawaye. Wanda daman wannan aiki ne daga ayyukan shaiɗan, shi ya koyar da haka. Idan yana gaba da wani, sai riƙa sanya ruɗani na ƙarya da sharri da suka, yadda zai riƙa haɗa gaba da baya, don mabiya wanda suka jahilci rayuwa da yadda ake su gagara gane wai ina gaskiya take, ina ƙarya take. To shi kuma alhamdulillah, Allah ya ba malamai da musulmi dama da rariya ta tace inda aka haɗa ƙarya da gaskiya. Allah ya warware. Za a ware ƙaryar daban, za a ware gaskiyar daban. Duk sanda kake ganin ka koyo, ka gano an zugo ka, idan ka zo mu jiran ka muke yi ka faɗa mu rushe. Domin Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
ولكم الويل.
ولكم الويل مما تصفون.
وقل جاء الحق.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce naqdhifu bil haqqi ala al batil, mukan jeho gaskiya idan ƙarya ta taru, maƙaryata sun taru, suna ganin kamar sun ci nasara, su suke da mabiya. Allah ce na bari sun gama taruwa sai in jeho gaskiya ƙwaya ɗaya. Fa yadmughuhu, ba wai fasa take ba, tarwatsa ƙaryar take. Wani ya yi Côte d'Ivoire, wani ya yi Najeriya, wani ya yi Faransa.
Fa idza huwa zahiq, sai a wayi gari sun ɗaiɗaice, sun watse, sai dai daga nesa ka raka hange kana cewa ai akwai kaza, ai akwai kaza. Yau in gaskiya ne, zo garin ku mana. Wa qul jaa al haqu, ai gaskiya ta riga ta zo, wa zahaqal batil, ita kuma ƙarya ta tarwatse, ta watse, innal batila kana zahuqa. Dama ai ƙarya watsatsa ce, tarwatsatsa ce. Shibihohi guda uku da nake so in warware ma mutanenmu. Kullum akan yaudaran mu kalmar Bature gaba ɗaya, Western power. In an ce Amurka da Turai, duka magana uku ce kaɗai gare su, banda ita a ciki suke duk yaudarar za su yi, ita ce ɗaya ukun nan ne. Na ɗaya, demokuraɗiyya. Na biyu, kare haƙƙin ɗan adam. Na uku, menene ɗaya na uku? Demokuraɗiyya, kare haƙƙin ɗan adam, sai menene na uku? Na ɗan manta da na uku, zan tuno shi kafin in wannan. Kare haƙƙin ɗan adam, demokuraɗiyya, a'a, ba haƙƙin mata ba, wato akwai demokuraɗiyya a ciki, akwai kare haƙƙin ɗan adam a ciki, faɗin albarkacin baki. Waɗannan duk in ka ji Bature ya yaudari wanda yaudare su. Demokuraɗiyya, to wai menene demokuraɗiyya? Sai su ce mulkin jama'a, wanda za a yi wa jama'a, wanda jama'a za ta zaɓa kuma su yi aiki don jama'ar. To billahi da ƙarya suke. Na farko, tun da aka kafa duniya babu inda aka taɓa jefa ƙuri'a aka ci zaɓe da majority. Saboda tun wurin ƙirga ƙuri'a ake cewa daga ɗan 18 abin da ya sama, kuma na tabbata a Nijar daga ɗan 17 abin da ya ƙasa su ne majority ko su ne minority? To su ba su da haƙƙi. An yi ƙarya a nan ko ba a yi ba? Kai an kai ka kwana, an barka, an nuna maka majority ne, shi kuma ƙarya ce. To wanda suke iya zuwa su yi rijista, su a rubuta su za su yi zaɓe, duk ɗan Nijar yake zuwa? A mutum miliyan 26 an hudda yara kamar mutum miliyan 17. Sauran ɗan abin da ya rage kuma sai wasu ɗaiɗaiku kamar mutum miliyan 8 ne za su iya zuwa. Wajen raba katin sai na wanke hutawa sai a samu kamar mutum miliyan 6. Wajen ranar jefa ƙuri'a sai a samu kamar ragowar mutum miliyan 1, sai mutum miliyan 5 su je su jifa. Kuma sai a raba par candidat. Bayan an raba par candidat ɗin aka zo sai an hudda bulletin nul. Su kuma duk bai ba kyau, akalla mu ɗauki kashi 7 daga cikin 100 ɗin abin da aka gewa. Ɗan abin da zai zo bai hai ƙuri'a miliyan 4 da wani ɗan abu. Sai kuma a raba kan wajen mutum 16, sai wani ya zo da miliyan 2 da dubu 800, sai a ce shi ne ya danne da majorité. Ƙarya ke yi. Kun gane, ita kanta demokuraɗiyyar ma ba da gaske ba ne. Abin da aka gaya muku kihe ku ne aka yi. An maida kuma haukata ku, kuna cewa mu muka zaɓa. Sannan kuma ko da kun zaɓa da ƙuri'ar miliyan 2n wani ne ya same ta, idan ba wanda Turawa suka kalli ya kai lalacewar da ya ɗan uwan shi ba ne, to ba zai ci ba. Sai a murda ta a cewa ne ya ci. Wannan ai abu ne wanda aka san shi a wannan ƙasashe namu na Afirka gaba ɗaya, ko ina haka nan ne. Idan muka ɗauka tun daga zamanin Diori da aka yi no da oui, me no da oui? Ba Diori aka zaɓa ba, ba aka zaɓa ba, no ce aka zaɓa da oui. Me ma'anarsu? In ka ce oui, ka yarda da Faransa ta zamna tare da mu, tana garinsu, amma ita ce ke mulki mu sai da ta ga dama. Diori yake wannan wakiltar wannan. In ka ce no, ka yarda Djibo Bakary ya a kori Faransa kamar yadda yanzu aka kore ta. Sai aka ce oui ce ta ci bayan ba oui ta ci ba. Inda za gane ba oui ta ci ba, bayan an yi siyasa an kare, a demokuraɗiyyance ɗan ƙasa ne da 'yancin zama ƙasar shi ko bai da 'yancin zama ƙasar shi? Sai ake musu waƙa ana cewa mukiyanka su da Nijar har abada su dawo, waɗansu sun mace daji mun gano su gawa. Ah, yau ana demokuraɗiyya kuma 'yan Nijar su watse? Yanzu kai ka taɓa ga inda ake mulkin adalci kuma 'yan ƙasa suna tarwatsewa, suna barin ƙasai? Daɗi take sa ɗan gari ya bar ya take sa.